Qayyim ya faɗa ya ce jikin da ake yin addu'a, duk jikin da ake mai addu'a kamar gini ne da aka inganta shi. Idan an jefo sharrin zai buge shi amma ya faɗi ƙasa, saboda yana da ƙarfin zikiri da addu'a. Ya ce kamar gini ne, yanzu da za ka jefi ginin nan da alli zai dake shi, za ga alamar allin amma mai faɗuwa ƙasa zai yi. To kai ma haka za su karanyo maka wani bala'in. Wallahi malam kana kula da addu'a da zikiri da sallah akan lokaci, wallahi malam sai dai su ganka. Ƙwarai za su ce an buga an buga, me yake yi wannan? Sai a ce ai shi ma matsafi ne. Ba wani tsafi, tauhidi ne kawai. Wani ya ce wai ya fito wai ya ci karo wai da wani kwado, wai kullum ya fito kwado kwado yake haɗuwa da shi. Nace baka karanta ayatul kursi kai bal da dan banza, ba abin da zai same ka wallahi. Kwanan nan wata mata take cin wai kullum idan ta fito gidanta wai sai ta tarar da wai wasu kadangaru a kwance a ƙofar ɗakinta. Na ce ki zikiri lafiyayye, ki karanta ayatul ibdalu sihiri, ki karanta fatiha mai ƙarfi, ki karanta ayatul kursiyu, ki tsallake su, ki nemo abun kwashe shara ki kwashe su ki zubar da su, ba abin da zai same ki. Malam sihiri, ana sihiri a cikin wannan al'umma, mutane ba su kirki. Amma shawara ta, ku daina kwanciya ba ku addu'a. Shawara ta, ku daina fita ba ku addu'a. Shawara ta, ku rinka zama a masallaci lokaci lokaci bayan asuba kuna addu'a, kuna neman kariya Allah. Wala duk wanda zai zo ya zauna wai baya zikiri, wallahi malam rayuwarka arha ne a hannun matsiyatan nan.